Insha Allah ta'ala. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين. سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون.
Allah ta'ala ya ce kul, ka tambaye su, ka ce musu in kana lirrahmani waladun, idan har da gaske ne Allah yana da ɗa kamar yadda kuke cewa, fa ana awwalul abidin, to ni ne farkon mai masa biyayya. Idan har da gaske ne Allah yana da ɗa, to bai kamata kuma ku kyara ‘ya'yan Allah ba. Kun ce Allah yana da ‘ya'ya, mala'iku kun ce ‘ya'yan Allah ne, Yahudu sun ce Uzairu ɗan Allah ne, Nasara sun ce Isa ɗan Allah ne. To idan Allah yana da ɗa, to ni ne farkon wanda zan yi ɗa'a ga wannan ɗan. Me yasa? Saboda ya zama wani ɓangare ne na Allah. Ɗanka ai ɓangaren ka ne. Shi yasa mutum yana da ababe ne guda uku. Akwai usul da ake kiransu iyaye kenan, ko uwa ko uba ko duka su biyu. Sannan akwai furu'u, su ne waɗanda suke abin da ka haifa kai kuma ɗaya, jikoki da makamantansu. Sannan akwai hawashi, su kuma wanda suke kusa da kai, kila uba ne ya haɗa ku ko uwa ce ta haɗa ku dangantaka. To waɗannan ɓangarori guda uku za a ga mutum yana tutiya da su ko bai so a taɓa mishi su. Inda aka taɓa mishi su to an taɓa shi ne. To Allah subhanahu wata'ala shi kuma ya kora kanshi daga dukkan waɗannan gaba da shi ne suratul Ikhlas take nuna mana. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dan shi Allah shi kaɗai da bai da kowa, bai da iyaye, bai da yaya, bai da kuma yan uwa. To idan a kaddara a ce Allah yana da ɗa, to bai kamata a ce an kyara ɗan Allah haka kawai ba. Ya kamata shi ma a kyautata mashi. Wai ba haushe yana cewa wai maso uwa ya so ɗanta, ko ba haka ba? Ma'ana mutum ba zai ce yana son ka ba, amma kullum ‘ya'yanka yana kore su, a gabanka yana zagin su, yana tsine musu, ‘yan banza da ‘yan kaza ne, duk yadda kai sai ka jira kana ɓaci. Ko da za ka kaddara yaran ba su da kirki, kai ba za ka so a dinga musu irin wannan mu'amalar ba. To barantana kuma a ce kimtsatsu ne na ƙwarai. Haka idan har a kaddara wajen da kuke faɗa cewa Allah yana da ɗa, to ni in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam zan zama ni ne farkon mai biyayya ga wannan ɗan. Wannan ita ce fassara ta farko da malamai suke kuma ita farin jayi. Wasu na kaddara cewa qul in kana lirrahmani waladun, in a kaddara cewa ita in ɗin nan tana ba da ma'ana ma ne ma'ana nafiya, ma kana lillahi, ma kana lirrahmani waladun, Allah bai da ɗa, ko haka yake. Wa ana awwalul abidin, kuma ni ne farkon mai bauta ga Allah ta'ala. Amma wannan bai kore wancan ma'anar ba, dan ta ma ba da ma'ana saboda abin da ake magana a kai, ai suna jingina wa Allah da ɗan. To bai kamata suna jingina wa Allah ɗan kuma suna kore ɗan wajen biyayya gare shi. Sai Allah ta'ala ya ce subhana rabbis samawati wal ard. Tsarki ya tabbata ga Allah da ya kasance yana da ɗa ko yana da wani makusanci ko yana da mai taimako. Shi wannan Allah rabbus samawati shine mai rainan sammai, wal ard mai rainan kasai. Shi ya halicci sama, shi ya halicci ƙasa, kuma shi yake rainan su da duk abin da ke ciki. Rabbul arsh, kuma Allah shine ubangijin al'arshi. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana a cikin halittun Allah Ba mai girma al'arshi, al'arshi ba komai girma daga cikin abin da Allah ya halitta. Illa iyaka da yana wani irin yanayi ne da mu ba gani muke ba, tunda ba a duniyar mai yake ba. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da za a tattara duniya gaba ɗaya a dunkule ta, a jefa ta akan kursi, wanda ce kursiyun nan mawdu'u qadamin rahmani, wuri ne na ajiyar Allah, wurin da Allah ke aza kafar shi. To da za a dunkula duniya a jefa ta akan al'arshi, ya ce akan kursi, to kamar ka ɗauki ƙwandala ko dirham, ka ɗauki ka samu sahara filin daji ka jefa a ci, kaga inda za ta ɗan samu ta ɗan mamaye wurin, to kamar haka duniyar za ta kasance akan al'arshi, akan kursi. Shi ma kursiyin kuma da za a jefa shi akan al'arshi, shi ma zai ba da irin wannan siffar ne. Zaka abin da ya fi komai girma daga cikin abin da Allah ya halitta wanda mu ba ganin shi muke ba shine kursi, al'arshi. Amma duk cikin abin da mu muke iya gani shine sama da ƙasa. Ba wani abu da muke gani mafi girma daga abin da Allah ya halitta kamar sammai da ƙasai, tunda su muna ganin su, amma dukkan su ba su kai 1% na al'arshi ba. Amma ya daga rabuwa da abin da suke siffanta shi da shi, suna siffanta Allah da ɗa, Allah ya ce to ya tsarkaka, me zai yi da ɗa? Ai ɗa alama ce ta kasawa, alama ce ta rauni, alama ce ta buƙata. Shi kuma Allah ba bukaci ba ne, shi alganiyu ne kuma ginal mutlaq, wadata ce gaba ɗaya ta gaba da baya. Allah mawadaci ne, shi ko wanda ba Allah ba yana da buƙata. Shi sanya in ya samu ɗan ma yake jin daɗi dan ya samu abin da zai taimaka mashi. Nabi Zakariya alaihi salam da ya ga ya tsufa bai samu ɗa ba, ai ya fara kokawa, inni wa halal azmu minni washta'ala ra'su Shayba. Gashi na tsufa, ga furfura ta kama, har yanzu ba. Yana tunanin annabta, sai yana tunanin gidan ya zai kasance da rauni ne. Daga lokacin aka ba shi da sai ya samu farin ciki, ji daɗi. To Allah bai da buƙatar wannan. Shi sa ce subhana rabbis samawati wal ardi rabbil arshi amma yasifun. Fadharhum, Allah ce ka bar su, ƙyale su, yakhudu wa yal'abu, su ta wasa. Alkhawdu shine kutsawa cikin abin da bai da amfani. Al-la'ibu shine wasan abin da ba zai jawo maka da wata fa'ida ba. A magana ko aiki su zauna suna yin abin da ba zai amfane su ba. Allah ya ce ku ƙyale su ta yi wannan. Sannan su je su ta wasanni, wasannin da ba zai ƙara musu komai ba. Shi yasa a musulunci bai yarda da wasa ba. Shi abin da ya sani kawai za a yi wasa shi ne abin da idan ka yi shi za ka amfana a duniya ko za ka amfana a lahira. To wannan wasa sai aka ce ya halatta. Daga cikin an ce ka koyi tseren doki, za ka amfana da shi. An ce ka koyi yadda ake harbi, irin ka sa target kana harbi haka iya saiti, don zai amfane ka. Amma duk ba irin waɗannan ba, sai kuma wasa irin na tsakanin ma'aurata wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da kyau. Amma haka kawai a ɗauki wasa a sa a rayuwa, wannan ba musulunci ba. Sai Allah ce fadarhum, ka ƙyale su, ya huɗu wa yal'abu, su je su kutsawa suna ta wasan su, hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'adun. Allah ce har sai sun haɗu da ranar da ake musu alƙawari. Ai akwai ranar haɗuwa da Allah. To wannan ranar idan ba su yi hankali ba, wannan wasan zai ɗauke musu hankali, shine zai shagaltar da su. Kwatsam kawai sai su ji mai aukuwa ta auku. Saboda ba ta sanarwa, ba ta ba da notice. In rashin lafiya ne, sai mutum ya zauna ya rashin lafiya shekaru, masu lafiyar su ta mutuwa, shi kuma yana nan. Daga ba rashin lafiya ba ne mutuwa. Mutum yana zaune lafiya kalau sai a dace ya mutu. Ko da da safe haka na buɗe waya na samu wani sako, wani ɗan uwa malami ne muna tare da shi, Allah ya mishi rasuwa. Sun ce jiya duk activities ɗin da aka je da shi aka yi, har tarawih ya gama komai da komai, ya sallama da jama'a, ya je kwanta a gida. Iyalan shi da sun shiga ɗakin shi da asuba ne kawai dan ya tashi ya sako, sai aka tada shi Allah ya cira shi. Babu wanda zai ce maka wannan ga wata rashin lafiya da ta nuna alama a wannan yinin ko a wannan daren, babu wannan. Kaga za su zo ya kasance kawai lokaci na yi sai a tafi. Allah ya gafarta mishi. Don haka ba a so mutum ya shagalta da wani abu na wasa, dan zai iya zuwa alƙiyamar shi ta tsayu ko alƙiyamar duniya gaba ɗaya ta tsayu, shi bai sani ba yana wasan shi.
Allah ta'ala ka tsare. Sai Allah ya ce huwa alladhi.
وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم. وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون.
Allah ta'ala ya ce wa huwa alladhi fis sama'i ilahun. Allah shine abin bauta a sama, wa fil ardi ilahun, kuma shine abin bauta a ƙasa. Halittun sama suna bauta wa Allah ne, halittun ƙasa ma suna bauta wa Allah ne. A sama babu wani abin bauta in ba Allah ba, kazalika a ƙasa ma babu wani abin bauta in ba Allah ba. Mutum ya yarda ko bai yarda ba, haka ka'idar take. Kuma shine abin da Allah yake so duniya ta ginu akan haka, ta tafi akan haka, cewa babu abin bauta a sama da ƙasa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa al-hakim al-alim. Allah shine mai hikima. Yana daga cikin hikimar Allah ya ɗora abu a inda ya dace. Al-alim, Allah masani ne, saboda ba abin da ya fita daga cikin ilimin Allah. Ana siffanta Allah da waɗannan, Allah yana siffanta kanshi da waɗannan siffofi guda biyu a wurare dama, al-alimul Hakim ko al-hakimul alim. Dan idan babu hikima, to duk yawan ilimi shirin ta da za ta biyo baya. Idan hikima ta yi yawa babu ilimi, shi ma shirin ta da biyo baya. Shi sa ake son haɗuwarsu gaba ɗaya. Allah ya siffantu da hikima, ya siffantu da ilimi. Abinda malamai suke cewa hikima shine a ajiye abu a inda ya dace da shi. Duk abin da yake a ƙa'ida, a ɗabi'a haka ake yin shi, sai aka yi shi, an yi hikima. Idan ka kalli yadda Allah ya halicce mu da yanayin yadda muke rayuwa, ba za ka taɓa ga mutum ya ɗauko takalmi ya sa a kai a matsayin shi ne hula ba, saboda ba a sa takalmi a ka, shi a kafa ake sa shi. Idan mutum ya yi haka, za a ce babu hikima a cikin abin da ya yi, saboda bai sanya takalmi shi a inda ya dace ba. Al'alim, Allah cewa shi masani ne, ya san dukkan abin da yake gudana a duniya. Zaka wannan ƙwanƙwasa ce, ana ƙwanƙwasa mu ne cewa fa mu farga, mu farka, mu tuna cewa fa Allah yana sane da mu, yana sane da halinmu, abin da muke faɗa ya sani, abin da muke aikatawa ya sani. Ko da za mu shiga wani wuri mu kaɗai mu zauna muna tattaunawa, sai mun fito sannan a ji me muka yi, to Allah ya san lokacin da muka tattaunawa, kuma ya san abin da ke zuciyar kowa tun kafin a fara tattaunawa. Haka Allah shi masani ne, kuma ilimin da yake ilimi gaba ɗaya, ya san ciki ya san bai. Wa tabaraka alladhi lahu mulku samawati wal ard. Albarka ta yawaita, shine alkhairi mai yawa. Kalmar baraka kenan. Baraka ana nufin alkhairi mai yawa. Alkhairi mai yawa sun tabbata ga Allah alladhi lahu mulku samawati wal ard, wanda shi ke da duniyar gaba ɗaya, mallakar sammai da ƙasai duka nashi. Wanda kuma yana nuna maka ba a hana ko bai hana cewa akwai wani wanda yake da mallaka na wucin gadi da aka bashi a wani wuri, to amma ishara ce ya sani cewa asalin mallaka gaba ɗaya duk ta Allah ne, shi ke da mulki. Duk wanda ka gan shi yanzu a duniya nan, mulkinsa na wani lokaci, na wani yanki ne, ko a ce wata gunduma ce, ko a ce wata ƙaramar hukuma ce, ko a ce wata jiha ce, ko a ce wata ƙasa ce, ko ba haka ba ne? Iyaka kenan. Ba ka samun mutum ɗaya a ce yana mallake da mulkin ƙasashe 10 shi kaɗai. Kowane ƙasa za ga da mai mulkinta, ko da kuwa yaron wancan ne, amma an tashi amsawa ne shi ake kira cewa shi ke da mulkin wannan wurin.
To sammai da ƙasai, duniyar gaba ɗaya mallakan Allah ce. Duk wani abu da ka gani a hannun wani a duniya, to riƙo ne Allah ya bashi. Ajiya ce kawai ya riƙe zuwa wani lokaci ya tafi wani ya karɓa ya ci gaba. Kuɗi ne, sarauta ce, mulki ne, duka kayan Allah ne. Yana bayar da su ne ga wanda ya so su ajiye mishi, su riƙe mishi zuwa lokacin da ya ga dama. Daga alkhairi sun yawaita na Allah wanda shi ke da mulkin samai da ƙasai, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin samai da ƙasai ɗin. Dan kawai ma ya ga akwai wata mafita, ai an ce sama ne da ƙasa, to akwai wata halitta da take rayuwa ita ba a sama da ita ba ƙasa, tana tsaka-tsaki ne. Allah ya ce har da ita, har da waɗannan halittu waɗanda suke rayuwa tsakanin sammai da ƙasai, Allah ya ce duka mallakar shi. Wa indahu ilmu sa'a, sannan sanin lokacin tashin alkiyama yana wurin Allah. Babu wanda zai ce maka ga rana wata kaza da za a yi tashin alkiyama, sai dai a ce maka irin rana, dan annabi ya ga mana irin rana ce ta juma'a ko a irin ta ce za a yi tashin alkiyama. Amma juma'ar wani wata na wani rana ga watan wani shekara, babu wanda zai gaya maka wannan sai Allah ta'ala. Sai dai a ce maka akwai alamomi da za su bayyana game da makaranta a karatunmu na baya kafin tashin alkiyama. Za ka sanin lokacin tashin alkiyama na Allah ne, kamar yadda sanin lokacin da wani zai mutu shi ma na Allah ne. Ba wanda ya san ga lokacin da wani zai mutu sai Allah ta'ala. To haka nan babu wanda ya san yaushe duniya za ta kare, yaushe alkiyama za ta tashi sai shi kaɗai. Wa ilaihi turja'un. Allah ce ba dan wani abu ba ne ake gaya muku wannan, kusan cewa sanin alkiyaman nan yana wurin Allah, saboda zuwa ga Allah za a mai da mu, dukkan za a mai da mu ne zuwa ga Allah ta'ala. Daga cikin alama da take nuna cewa duniyar nan fita ake babu shiri, ko ma mai da shi ake, za a ga babu wanda yake tsayawa ya kwashi abin da yake da shi ko ya ce tun da tafiya ta kama bari kawai tattara, in na je ta sai a ɗora daga inda ka tsaya. Ba a yin wannan. Zaka duk wani abu wanda baka riga ka amfana da shi ba, in lokacin tafiya ta yi shi kenan. Idan mutum ya mutu, za a ga hatta rigar da ya mutu a jikin ta ya mutu da ita, cire mishi ita ake. Sai a nemi farin yadi kawai sai a sa, sai dai in ba farin yadin ne sai a nemi abin da ya sauka. To baratana agogo, baratana waya, baratana mota, ko ba haka ba? In an sa maka waya, an baka waya, wa za ka kira? Ko ba haka zai wa da wa za ka yi magana? Saboda ka fita daga wani irin yanayi, yanzu ka shiga wani irin sabon yanayi, saboda duniyar nan kala uku ce, ko rayuwar kala uku ce. Akwai rayuwa irin wannan ta duniya da muke ciki, wanda za ka ga gangan jiki shi ne abin da yake da tasiri a wannan rayuwa. Na ce gangan jiki shi ne wannan jikin da yake jikinmu, shi ne ke da tasiri. Shi za ka ga ake ƙoƙarin gyarawa, shi za ka ga ake ƙoƙarin ginawa. In wani abu ya faru da kai na cutuwa, za ka ga a gangan jikin ne a ce ya rasa yatsa ɗaya, ko ya rasa ido ɗaya, ko kuma jikin shi ya ƙone, ko makamancin wannan cutuwar, zafin a gangan jiki yake. Rayuwa ta biyu ita ce rayuwa ta barzakhu, wanda in an mutu za a shige ta kafin a je lahira, ake cewa rayuwar kabari kenan. Ko an sa mutum a kabari ko ba sa mishi a kabari ba, sunan da dai rayuwar barzakhu. Ita kuma rayuwa ce wadda ruhi ne yake tasiri. In ka ji an ce an yi wa mutum azaba ya sha wahala, ba wai wannan jikin ba ne ya sha wahala, a ruhin nashi ne ya sha wahala. In ka za ce mutum a kabarin shi an buɗa mishi ni'ima yana shan daɗi, ba wannan gangan jikin ne yake shan daɗi ba, ruhinsa ne yake shan daɗi. To wanda ita rayuwar, to wanda yake wancan rayuwar me zai yi da waya? Ba shi da buƙatar waya, bai da buƙatar kuɗi, bai da buƙatar mota, bai da buƙatar komai. Shi abin da yake buƙata yanzu ayyukan alkhairin shi za su dinga zuwa suna daidai mishi kewa. Sai rayuwa ta uku ce rayuwa ta lahira. Ita kuma wannan za a haɗa duka biyu ne, da ruhi da gangan jiki su ne suke da tasiri. In daɗi ne duka za su sha, in wahala ne ma duka za su sha. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa haƙorin ɗan wuta, Allah ka tsare mu daga shiga wuta, haƙori ɗaya na ɗan wuta Annabi ce ya kai dutsen Uhud. Ai dai kuna zuwa kuna kallon dutsen Uhud nan.
Masu bincike akan yanayin shi suka ce tsawon dutsen Uhud, tafiyar shi, distance ɗin shi kilomita 15 ne. Sannan height ɗin shi kuma mita 500 ne. To wanda yake da irin wannan, sai aka ce ƙwara ɗaya shi ne haƙori ɗaya, kuma mutum yana da haƙori ba ɗaya ba ne a bakin shi. To sai ka kalli yaya girman bakin, ya girman kan, yaya girman gangan jikin. Wanda ke nuna maka cewa lallai kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa narukum hadhihi, wannan wutar taku da kuke kallo a nan duniya, juz'an, wata yanki ne, min 60 juz'an min nari jahannama. A wata ruwaya kuma 70 juz'an, yanki ne daga wata irin wutar jahannama guda 70, a wata ruwaya guda 60. Sai aka raba ta gida 60, kashi ɗaya ita ce kawai aka raba muku a duniya, da ita kuke girka abinci, da ita kuke kona abin da kuke konawa, duk abin da ke. Sai suka ce wa inna hala kafiya, ji sahabai kenan, ai ko duk da haka ita kanta ma ta isa da zama bala'i. Ko ba isa bala'i ba, kaga an yi hatsari, wuta ta kama, mutane sun ƙone, an zo wurin kashi ma babu, ya zama toka. Ba a yi ba, an sha yi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan kuma aka je lahira za a haɗa ta da ragowar 69 da ta koma guda 70 ɗin da ita ce za a zartar da wuta. In irin jikina ne ko jikinka ne ko jikin shi irin wannan, ba abin da wuta za ta ji da mu, ba abin da za ta ji. Amma in aka ƙara wa jikin girma, to shi ne za ta san cewa tana taɓa wani abu. Allah ka sani, Allah ka kare. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala yana mana ishara cewa mu sani zuwa gare shi za a mai da mu saboda mu gyara ayyukanmu. Allah ta'ala ya samu dace. Na'am, sai Allah ya ce.
ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون. ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنا يؤفكون. وقيله يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون.
Allah ta'ala ya ce wala yamliku alladhina yad'una min dunihi shafa'a. Waɗannan da ake bautawa koma bayan Allah, gumaka ne ko annabawa ne da aka ajiye su ana bauta musu, ko mala'iku ne da wasu ke bautawa, ko wasu dodanni da ake bautawa, Allah ya ce ba za su mallaki ceto ba min dunihi kuma bayan Allah. Babu wanda yake da ikon ceton wani in an je gaban Allah sai wanda Allah ya izini. Shi sa ce illa man shahida bil haqq, sai wanda ya yarda da la ilaha illallah, wanda ya shaida da kalmar gaskiya, kalmar la ilaha illallah, to wannan za a cece shi. Wa hum ya'lamuna, kuma suna sanar da haka. Bayan sun shaida sun yarda, sa'an nan kuma su san ma'anarta, ba kawai faɗinta ba, sanin ma'anarta tare da kuma ƙudurce shi a cikin zuciya, shi ne zai cece mai tsira da mu a gaban Allah ta'ala. Idan wani yana ganin cewa kusanci na da wani ya isa kaɗai ko ban yi abin da ya dace ba saboda wani yana da alfarma a wurin Allah ta'ala, to ya yarda da kai. Idan kana tunanin akwai wanda biyayya da kake mishi Za ta yi tasiri ko an je gaban Allah zai tsaya maka, to ka cuci kanka, ka yarda da kanka. Abin da kake buƙata a wurinka, kai na farko ka yarda da la ilaha illallah. Illa man shahida bil haqq. Sa'annan kuma mutum ya san ma'anar abin da yake yi aiki da shi. To shine sai alaƙar wani ta alaƙar ka da wani ta amfane ka a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Dan babu wanda ya sai wa Allah abin da yake so. A nan duniya ne, saboda dukkan mu iri ɗaya ne, kawai matsayi ne wani ya fi wani, amma dukkan mu haihuwar mu aka yi, kuma dukkan mu haka muka ɗauko rayuwar mu da jarinta ne aka girma, babu wanda yake ba haka yake ba. Za ka sai wani ya fara ma wani gani gani, shi wani fa a makaranta ma lokacin tambaya ta tsauri nake ba shi amsa, kawai dan ya ga yanzu ya fi ni kuɗi zai fara wannan tunanin, sai ya zo ya yi mishi katsalandan a cikin harkarsa. To Allah ba a mishi wannan kwata-kwata, ba irin wannan ba ne. Da haka babu wanda ya sai ba da dama a ceci wani ko ya zo da kanshi ya ceci wani a gaban Allah sai wanda Allah ya yarda a ceta. Sannan sai kuma Allah ya yi wa mai yin ceton izini, in an mishi izini shi ne zai iya ceto. Wala in sa'altahum, Allah ce idan ka tambaye su, man khalaqahum, wa ya halicce su, la yaqulunna Allah, za su ce maka Allah ne. Sun yadda ba gumakansu ne suka halicce su ba, ba wasu dodanni ne suka halicce su ba, Allah ne ya halicce su, sun yarda da wannan. To tunda sun yarda da Allah ya halicce su, Allah ce fa anna yufakun, wai to me yasa ake karkatar da su ne daga wannan sanin da suka yi? In dai ka san Allah ya halicce ka, to ya za ka kuma kyala Allah ka je ka bauta wa wani Allah? Ai akwai rashin hankali a ciki, akwai rashin tunani. Amma kana kokonto ne ko kana shakka cewa ba Allah ne ya halicce ka ba, to ba abun mamaki ba ne dan an kana bautan wani Allah. Amma ka yarda, ka tabbatar a cikin ranka cewa Allah ne ya halicce ka, to ya za a kuma za ka bauta Allah shi kaɗai? Da tura ta kai bango, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah. Shi da Allah cewa qilihi, maganar da ya faɗa, Allah ya ce ya ji ta. Menene maganar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa? Ya Rabb, ya addu'a ya ce ya Allah, inna ha'ula'i qaumun la yu'minun, waɗannan mutanen ba za su yi imani ba. Duk abin da zai kamata a zo musu da shi su imani, an zo musu, an zo musu da lalama, da lallashi, da tayi, ba su karɓa ba. An ba su mu'jizozi, ayoyi wanda suka nema dan in annabin gaskiya ne haka ne tabbata, kuma Allah ya tabbatar da su, maimakon su imani ba su imani ba. An tsoratar da su, sun sha wahala, suka roƙi Allah ya kawar musu da wahala, aka kawar musu da wahala, duk da haka ba su imani ba. To da sai Annabi ya yake roƙi ya Allah, ya Allah, inna ha'ula'i qaumun la yu'minun, waɗannan mutanen ba za su imani ba, fasfah anhum. Sai Allah ya ce ka ƙyale su, ka ƙyale su, ma'ana ka rabu da su, ba wai ka rabu da su ka daina wa'azin naka ba, su ka ƙyale su, karɓan da su ji Allah. Wa qul salam, ka faɗa musu magana wacce take ta kyaliya. Salam, akwai salam na tahiyya, akwai salam na taraka. Salam na tahiyya shine a gaishe da kai, a ce maka assalamu alaikum, wannan gaishe da kai ake, girmamawa ne. Akwai salam kuma da take ma'ana irin wannan shine ka ƙyale su. Akwai salam da ma'ana ka ƙyale su kawai, ka bar su da Allah zai gani, fa sawfa ya'lamun. Allah ce da sannu za su sani, kuma da yawan su sun sani, saboda a matakin farko da aka je yaƙin Badar an kama waɗansu, an kashe waɗansu, an jima wasu rauni, kuma tun daga nan aka dinga ci gaba da wahala har ƙarshen rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, har khalifofi suka biyo bayan shi, haka aka dinga wahala da su. Allah ta'ala ya samu dace. Sura ta zo ƙarshe. Allah ta'ala ya sada mu da dukkan alkhairan da ke cikin ta. Abin da makaranta ya zama daidai da abin da Allah yake nufi, Allah ta'ala ya Kafin ya karɓi rayuwar mu. Sura ta gaba ita ce suratul Dukhan, ita ma sura ce makkiya. Galibi kamar yadda na faɗa, malamai suke gaya mana in an ce sura makkiya shine ta karantar da mu aqida, tabbatar da bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala, yarda da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ƙara sakankancewa da gidan lahira, cewa akwai wata rayuwa banda wannan wanda za a je a same ta a gaba, wata ce rayuwar lahira. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu da abin da ke ciki. Sai Allah ya buɗe ta da bayan bismillah da wayansu harufa kamar yadda aka karanta mana a surar baya. Na bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. حميم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم. أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين.
Allah ta'ala ya ce bayan basmala hamim, Allah shi ya baro kansa abin da yake nufi da waɗannan. Abin da malamai suke yawan kawowa a kai cewa waɗannan haruffa da yadda ka gansu suna ishara ne zuwa ga abu guda biyu. Abu na farko, bayan kasancewar Ƙuraishawa sun kore talakawansu kansu saurari Alƙur'ani, da aka sai Alƙur'ani yake zuwa da wani salo wanda ba a saba da shi ba, wanda zai jawo hankali, wanda zai sanya tunanin mutum ya ƙaru akan abu, sai ake buɗe shi da irin waɗannan haruffa da mutum ya ji sai ɗaya saura wannan kuma wani abin karatu ne, daga nan sai saƙo ya shiga kunnen shi ba bai lura ba. Na biyu, Laraba wannan suna ƙalubalantar Annabi sallallahu alaihi wasallam ko suna tuhumar shi cewa Alƙur'anin ma shi kawo shi, ba Allah ne ya saukar da shi ba. In ma Allah ya saukar da shi, su kansu za su iya saukar da irin wannan. To sai Allah yake gaya musu, in dai da gaske ne to bismillah. Shi ma wanda Muhammadin ya zo da shi da irin wa'annan harufan da kuke magana da su ne, irin su ha'un miman ɗin nan. Za ka to kuma ku haɗa naku ku zo da Alƙur'ani irin nashi. Shi sa mafi yawanci za ga duk inda aka wani sai ga maganar Ƙur'ani na biyowa baya, saboda nuna muku cewa Alƙur'anin da ake kuke ƙalubalanta kuma ku zo da irin shi, an ƙalubalance ku. Amma menene haƙiƙanin abin da harufan suke nufi? Allahu a'lam bi muradihi bi dhalik. Abin da kawai malamai suke cewa kenan, Allah shi ya san abin da yake nufi da waɗannan. Wal kitabil mubin, Allah ya ce ina rantsuwa da littafin nan wanda yake mabayyane, wanda hukunce-hukuncensa a bayyane suke, dokokinsa a fili suke, shine Alƙur'ani. Bayan Allah ya yi rantsuwa da Alƙur'ani sai ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, lallai mu ne muka saukar da shi Alƙur'anin a dare mai albarka. Wani dare ne mai albarka? Shine gaya mana a can, inna anzalnahu fi lailatul qadri. Alƙur'ani ya sauka a watan Ramadan a lailatul qadri daga wurin sama, can sama wurin Allah lauhil mahfuz zuwa Baitul Izza, shine sama ta farko. Akwai wani masallaci kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana ce daura yake da masallacin Ka'aba, saiti suke a saman shi, daidai ka ɗauki Ka'aba, saitin Ka'aba kai sama, to shi yana sama na farko a saitin shi da Ka'aba. To ana aka saukar da Qur'anin gaba ɗayan shi dunkule, sannan kuma sai aka fara ciro shi ɗaya bayan ɗaya ana saukarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam tsawon shekaru 23.
Haka Allah ya ce inna kunna munzirin, lallai mu mun kasance masu gargaɗi ne, masu aiko manzanni don su zama gargaɗi ga mutane. Babu al'umma da yake Allah ke ƙyale ta haka kawai. Kuma a turo annabi zuwa ga wasu al'umma tausayawa ne ga Allah ta'ala. A wannan daren Allah ce fiha yufraqu kullu amrin Hakim. A wannan daren ne ake rabe kowane al'amari. Abin da zai faru a shekara yana gudana ne a wannan rana. Abin da zai faru a duniya gaba ɗaya, shi kuma wannan Allah ya riga ya gudanar da shi ne tun lokacin da ya halicci duniya. Kai kuma abin da zai same ka an gudanar da shi ne gaba ɗaya tun lokacin da aka hura maka rai a cikin mahaifiyarka. To sai a dinga ɗaukar su ɗaya bayan ɗaya. A wannan shekarar ga wanda za a haifa, ga wanda zai mutu, ga wanda zai samu mulki, ga wanda za a amshe mulkinsa, ga wanda zai ɗaukaka, ga wanda zai ƙasƙanta, ga wanda zai warke daga rashin lafiya, ga wanda rashin lafiya za ta sauka a kan shi, ga wanda zai yi kuɗi, ga wanda zai talauci, da dukkan sauran wasu abubuwa da suke faruwa na ɗan adam, wanda suke bijiro wa ɗan adam a wani ne, to suna gudana ne, ana yin budget ɗinsu ne a wannan daren. Shekarar na karewa shi ke. Kamar ɗazu da na faɗa, bawan Allah da ya rasu jiya da daddare, ai kun ga shi yana daga cikin lissafin wancan shekarar ne da ta wuce, ba wannan shekara ba. Saboda shi ba budget ɗin da aka yi da shi a wancan daren shi ne zai shigo watan Ramadan har ai azumi 6 da shi, amma ba zai kai ƙarashin kwanakin ba da lailatul qadar da za a budget ɗin wannan shekara. Shi kenan, lokaci na sai a ce ya tafi. Haka rayuwar fa take gudana. To wanda ya tsara mana irin waɗannan rayuwa, ai ya zama wajibi mu kiyaye shi. Duk yadda kake gani abin da Allah ya tsara maka na wallahi ba ka tsallake shi. In ma ka ga da ka shekaru kaza kana nema baka samu sai yanzu, to a wayancin shekaru kaza da kai ta nema, a cikin budget din da Allah ya rubuta babu kai a cikin masu samun wannan, sai a wannan karan ne aka rubuta da kai. Ka komai ka tsaya ma Allah, shi kenan ka huta. Ba kuma a neman shawarar mu me za a rubuta mana, a'a, shi yake yin kayansa abin da ya so ya yi. Mu kuma sai mu karɓa hannu biyu, mu riƙe wannan cikin jin daɗi, mu gode wa Allah kan abin da ya hukunta mana. Za a ga wani ya taso cikin wadata, zuwa wani lokaci kuma wadata ta kau. Allah ya riga ya rubuta mashi iya lokacin da wadata za ta kare. Wani zai taso cikin tsiya, babu kenan nufi na, sannan sai ga kuma lokaci Allah ya bashi. Wani sai ga ya taso cikin rashin lafiya, a ta tunani, sai kuma lokacin rashin lafiya ta kawo, lafiya ya samu. To waɗannan al'amura yadda suke gudanuwa, Allah yana gudanar da su ne a wannan dare na Lailatul Qadr. Allah ya ce amran min indina, wannan al'amari ne daga wajenmu. Allah shi yake yin wannan, babu mai hada taya shi, babu kuma wanda ke sa shi, ba sa shi aka yi ba. Barazana a ce akwai wanda zai je kama kafa ce shi ma zo sawa a haɗa mishi da kaza. Inda ɗan adam ne yake wannan rabon, da mun shiga uku. Ba haka ba ne? Ai wanda yake so kawai zai bawa, wanda baya so ko ba sa shiri, wannan ya shiga uku. Da ya tashi rabawa sai ce to yanzu abin da za a yi, da wane da wane da wane da wane a sa musu rashin lafiya na wata 11, wata ɗaya kawai za su zauna da lafiya. Tunda ba su da lafiya, yaushe ma suka samu daman da har za su iya buɗe baki ma su sa mashi baki ko su yi mishi katsalandan a cikin harkokin su? An ɗaure su da rashin lafiya. Kowa ne a bar shi cikin talauci wata 11 bai da kuɗi, ɗan abin da zai samu ya ci kawai shi ne zai dinga samu, yana wahala, yana ji da kai shi ma ina ya damu da mu. Shi kuma wani a buɗa mashi, a ta zuba mashi, saboda ina son shi ko saboda yana min abin da nake so. To amma tunda Allah ne shi ke yin kayansa, kamar yadda ce ba mai sanya shi ba mai taya shi. Shi sai ka ga abubuwa suna faruwa ba irin yadda mu muka sani ba. Sai ga wane ya kai wane ya kaza, ya haka Allah ya hukunta mishi, shi kaddara mishi haka, ba kuma yadda za a yi.
Inna kunna mursilin. Allah ya ce mu ne fa mu lalle mun kasance masu aikowa, masu turo manzanni. Rahmatan min rabbik. A karanta na? Inna kunna mursilin.
رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. لا إله إلا هو يحيي ويميت ربكم ورب آبائكم الأولين.
Bal hum.
بل هم في شك يلعبون.
Allah ya ce inna kunna mursilina rahmatan min rabbik. Lalle mu mun kasance masu aikowa, masu turo manzanni, turo annabawa a duniya rahama ce ga Allah. Rahama ce ta Allah ga bayi ya turo musu annabi saboda za su samu sauƙin rayuwa, saboda rayuwarsu za ta yi kyau in sun bi wannan annabi. Ya fi su zauna suna bige-bige ba san me suke yi ba. Daga kada wani ya ji ina ma a ce shi an yi shi lokacin da babu annabawa. A'a, wahala ce wannan. A zuwa lokacin annabawa shine ma'ana akwai wani annabin da dokar shi take duniya. A haife ka a wannan lokacin rahama ce Allah ya yi maka. Innahu huwa sami'ul alim. Domin lalle shi Allah huwa sami'u shine mai ji, mai jin bukatun bayinsa bisa bambance-bambancen harasansu da yarensu da bambance-bambancen bukatunsu. Allah shi ne ke da wannan jin. Shi sa jin Allah ya bambanta da dukkan jin da wani ba na Allah ba. Kai yanzu idan an ce mutane 10 su zo 'yan ƙasan nan daga ƙabilu mabambanta, kowa ya magana da yaren shi, tana tabbatar maka wani har ya gama magana baka san waye buƙatar shi ba. 10 kacal, kuma 'yan ƙasar nan bayan wata ƙasar ba, wallahi wani har ya gama magana shi baka san me yake faɗa ba. Shi ko Allah idan ka zo kana magana da irin yaren da ka iya, Allah zai ji. Da buƙatar da kake ɗauke da ita Allah zai ji. Halittar ma da ba irin ta mutane ba, wanda ba ku san irin sautin ko irin sigar maganarsu ba, idan suka zo suna magana Allah yana ji kuma yana jin buƙatarsu. Akwai hikayar da ake badawa a zamanin Annabi Sulaiman alaihi salam. An shiga rashin ruwa, fari ya kama al'umma, sai aka shelanta aka sa ranar da za a fita a je a yi roƙon ruwa a bayan gari, a je a yi sallah a roƙi Allah ruwa. Da lokacin ya yi aka kamo hanya ana tafiya, kafin a ƙarasa sai Annabi Sulaiman ya ce to jama'a mu koma. Suka ce me ya faru? Sai ce ai wata tururuwa na tadda abinda za mu je mu yi ta riga mu tana ta roƙon Allah ruwan. Tun da mu ma ruwan muke roƙo, ita kuma ta roƙon mana ruwan, to shikenan an ɗauke mana mu koma. Yanzu kun ga wannan magana da tururuwa ta yi, in ba da rahama da Allah ya keɓance annabi da jin magana irin wa'annan halittun ba, ba wanda ya san ta yi wannan magana. Ba ta ba wanda ya sani. Sau nawa za ka shigo gida, dabbobin gidanka suna faɗa maka saƙo, ba san me suke cewa ba. Wallahi baka san me suke cewa ba, ko magana suke kuma saƙo suke, su tunaninsu kana fahimtar abin da suke faɗa. In kare ne zai gama girgiza bindin shi yana shashafa maka kai shi a jikin kafanka, yana ba gaya maka wata sako, kai da kawai sai dai kai ka shafa mashi baya ka ce to tafi, amma baka biya mashi saboda baka san me yace ba. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an taɓa kawo koke cewa ga wani raƙumi ya haukace a gona, a irin lambunan nan gidan gona da ake fensin. Duk wanda ya shiga gonan nan sai raƙumi ya kai shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muje. Sahabbai sai Ya Rasulullahi, muna je maka tsoro. Annabi ce babu komai. Suka shige, annabi ya tsallaka ya shiga, yana jin an shigo ya yi kan annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai dai sun tsaya suna kallon ikon Allah. Da raƙumin nan ya zo sai ya miƙa wuyar shi, wasu wuyar raƙumin yana da tsayi, sai annabi ya dinga shafa wuyan da tozon raƙumin. Tsawon wani lokaci sai raƙumin nan ya koma, sai annabi ya juyo bakin ƙofa sai ce waye mai gonan nan? Sai aka ce na wani yaro matashi daga cikin mutanen Madina. Sai ce to raƙumin ne ya ba ni sako, magana ya yi min, ya ce abin da ya sa shi wannan haukan, ya ce an kai shi bango ne, ya ce ana wahalar da shi, ana ɗora mashi aikin da babu hutu, ya fi ƙarfin shi, ko ba a bashi abinci wadatacce, ba a bashi abinci wadatacce, kuma ana ɗora mashi aiki. Ku je ƙauyuka ku ga yadda ake wa shanu lokacin damuna ta yi, in ana noma, irin huɗan nan da ake, ana huɗan, ana dukan shi, ana zagin shi, kaga wani bayan shi duk ya tattashi, kuma a ce haka aka yi su, haka Allah ya yi su. Wa ya ce maka haka Allah ya yi su? Saboda ba ka jin me suke cewa, shi yasa ya ka ɗauka cewa haka Allah ya yi su. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake da irin waɗannan dabbobi to ya ji tsoron Allah a kansu, ya sani horewa ce Allah ya yi masa har ya bar shi ki iya sarrafa su, to akwai haƙƙi ya ɗora masa aikin da za su iya, sannan kuma kada ya wasa da abincinsu. Don haka shi Allah as-sami'u ne, mai ji ne, jin da yake da bambanci da irin namu jin. Al'alimu, Allah masani ne, ya san komai. Rabbis samawati wal ardi wa ma bainahuma, shi Allah nan da ake magana akai shine makage ko mai rainan sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu. Duka samman nan guda bakwai da ƙasan nan guda bakwai da halittun da ke tsakaninsu, Allah shine mahaliccinsu kuma shine mai rainansu. In kuntum muqinin, amma fa in kuna da sakankancewa kenan, in kuna da yaƙini, ku riƙe wannan cewa Allah shine mai raino kuma mahaliccin waɗannan. La ilaha illa huwa yuhyi wa yumiit, babu abin bauta bisa cancanta sai Allah. Daga cikin siffofi khasa'is na Allah, yuhyi wa yumiitu, Allah shi ke rayawa yake kashewa. Duk duniya ba wanda ke irin wannan siffa, ba mai kashewa ya raya sai Allah. Idan mutum ya ga cewa a'a shi zai iya yin mugunta ya kashe, ma iya yin saranda mu yadda, sai mu ce to kuma ka raya. Zai yiwu? Ya iya ɗauko bindiga ya ɗirka wani. Zan iya tunawa tun ko 2002 ko 2001, Allah ya ji Sheikh Abdul Dabo, mana karatu, shi yake ba da wannan hikayar. Ya ce wani ne ya zo ya same shi da wannan labarin, kila wanda da suka san haka in na fara labarin za su tuna. Ya ce rikici ya haɗa su da wani akan plot a nan Abuja, akan plot. Shi ya sai filin, shi ma wancan kuma ta wani wurin an saida mashi da filin, kowanne yana claiming filin shi ne. Shi wannan yana zaune a gida sai zuciyar shi ta raya mashi, wai meye ma rikici akan abin duniya, ka je ka ce ka ban mashi mana kawai ka huta. Shi kuma wancan sai zuciyar ta raya mashi, duk ran da mutumin nan ya sake cewa filin shi ne ka kashe shi. Wannan shine abin da ya faru. Ya fito gida da zuciyar ya je wurin da in ya da mutum ya ce daga yau magana filin nan ba za su sake da na bar maka, je ka ci gaba da riƙe shi. Shi kuma ya fito gida da tunanin cewa in na haɗu da wane sai ba ko ne ko shi. Zaka yana zuwa kawai suna haɗuwa ya ɗauko bindiga ya ɗirka mashi a ciki. Duk wanda aka harba a ciki me ake nufi? Ba mutuwa ba? Shi bawan Allah fa yake ba da wa malan labarin abin da ya faru shi bayan ya warke. Ya ce aka runguma da shi sai asibiti, aka fita da shi ƙasar waje, aka warke. Allah ya kaddara harbin bai kai lokacin da za a mutu ba. Aka duk abin da za a yi na treatment ya warke ya dawo, shi ne yake ba da labari. Alhaji Sale ya tuna. Eh? To ka ji ko?
Ya ce bawan Allah na har yanzu yana nan. Ina baku labarin tun 2001 ko 2002 abin da ya faru, sama da shekara 20 kenan. Ashe babu wanda isa ya kashe kenan sai Allah, babu kuma wanda isa ya raya sai Allah. Yuhyi wa yumiit. Lokacin da aka jayayya tsakanin Namrudu da Annabi Ibrahim alaihi salam, ai ce mishi rabbi alladhi yuhyi wa yumiit. Ko ni in ji Annabi Ibrahim, Ubangiji na da nake bauta wanda ya turo ni shi ke kashewa, shi ke rayawa, shi ke rayawa, shi yake kashewa. Sai ya ce ana uhyi wa umitu, ni ma ina rayawa ina kashewa. Yasa aka shiga prison, aka ɗebo mishi prisoners guda biyu wanda an ɗaure su, ya kashe ɗaya, ɗaya kuma ya ce an maka free ka tafi gida. Ya ce ai an raya shi, amma a hankalce da Allah rayawa ne? Tunda annabawan Allah yana musu hikima da basira da hangen nesa, sai ga bai kamata a dinga dogon jayayya akan wannan ba. Sai ce to shikenan, fa inna Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriqi, ni Allah na ta gabas yake fito da rana, fa'ati biha min al-maghribi, ban ce kai taka ranar ba, ita waccan ranar ta Allah fito da ita kawai ta yamma, ba shikenan ba. Sai ya rikice, Allah ya fa buhital ladhi kafara, wannan shi kafirin sai ya rikice ya kasa samun mafita a ciki. Da haka Allah ne yake da wannan siffa, yuhyi wa yumitu, rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin, kuma shine abin bautanku, shine Ubangijinku da ubangijin iyayenku na baya. Duk al'ummar da suka zo a baya, Allah shine mai rainansu, shine ubangijinsu. Sai Allah ya ce balhum, a'a, su dai fi shakki, suna cikin shakka ne, ba su yadda ba. Maimakon su gane waɗannan duk shimfiɗa da bayanai da aka yi musu kuma su riƙe Allah a matsayin shi ne abin bauta, Allah ce har yanzu dai fi shakkin, suna cikin shakka, yal'abuna, kuma suna ta wasa. Wasan nan shi ya ɗauke musu hankali. Daga akan al'amarin Allah babu shakka. Tun a farkon Alƙur'ani da Allah ta'ala ya buɗe suratul Baqara ya ce zalikal kitabu la raiba fihi, dan ya nuna maka a maganan da za a yi yanzu duk abin da ke ciki babu maganar shi ko kwanta ko shakka. Abin da aka gaya maka haka yake. Abin da ake so da kai kawai ka suka yadda sai ka zauna lafiya. In ka ce ba ka so haka ko baka yadda wato ka jawo wa kanka rashin zaman lafiya. Sai Allah ya ce bal a dai su ɗin nan fi shakkin, suna cikin shakka, yal'abun, suna ta wasan su. Gaban nan mun tashi a kanta sauran aya biyu ne ko minti 2 ne ko ya rage, ko mun tashi za mu wuce lokaci. Za ka sai mu haƙura mu bar minti 2 ko don gobe sai mu tashi akan wannan gaba ɗin, saboda tana da ɗan bayanai masu ɗan cin lokaci. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Allah ya sanya mana albarka a cikin rayuwarmu. Allah ya yafe mana laifukanmu. ‘Yan uwanmu da muka rasa Allah ya gafarta musu. Kamar shi wannan da na faɗa ɗazu sunan shi Malam Sufiyan. Akwai kuma Sheikh Sa'id Hassan Jingir da yau Allah ya mishi rasuwa shi ma jiya. Duka da sauran da ban ma san su ba ko mu ji labarin su ba, Allah ta'ala ya gafarta musu. Marasa lafiyar mu Allah ta'ala ka ba su lafiya a gidajen suke jinyar ko asibiti ne, asibitin nan gida ne ko an fita da su ma waje ne, muna roƙon Allah ta'ala ya ba su lafiya. Bukatocin mu na alkhairi Allah ka biya mana su. Duk masu neman wani buƙata a wurin Allah ta alkhairi, Allah ka san buƙatar na, Allah ka biya musu, sun faɗa ko ba su faɗa ba. Wanda kuma buƙatar tasu ba ta alkhairi ba ne, Allah ka musanya musu ta alkhairi ka biya musu. Wanda suke da haƙƙoƙi a hannun waɗansu, Allah ta'ala ka fito musu da haƙƙinsu. Waɗanda kuma haƙƙin wasu ne a kansu, to Allah ya ba su ikon sauke wannan haƙƙin tun a nan duniya kafin a je gaban Allah. Allah ta'ala ka albarkaci rayuwar mu, ka samu mu gama da duniya lafiya. Allah ta'ala ka azurta mu da ikhlasi. Allah ta'ala ka shirya da zuriyar mu, ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.